Ibtila'i ya faru a wannan wuri. Da farko muna son mu ji sunan.
Alhaji Idi Lalan Sarkin Ruwa.
To gashi mun ganka a wannan wuri wanda ake gudanar da ayyuka. Ko mene makasudin zuwan ku a wannan wuri?
Sun zo mu game da 'yan gidan ruwa ce za su kori yarana, na ce ba zan yarda da wannan ba, domin aikin da muka yi dai ɗaya ba su iya biyan mu, kuma gwamnati ba ta iya biyan mu, don da tana yada ta yi. Saboda abin da ake ciki yanzu, duk mutumin da ya mutu cikin ruwa, ni za a kira in sa yara na su ɗauko shi, ba kuɗi aka ba mu. Sannan bayan shi akwai mesa wadda aka kai ruwa cikin gari, in ta tushe ni aka kira in sa yara na su tone ta domin ruwa su rinƙa zuwa gari. Sannan na biyu, a kuma hazuwa ce suna son ƙasa ta tsakiyar dam, yara na na kira su shiga cikin su ɗauko ƙasar a zo a auna a gane biyar layin ƙasar wurin nan. To sai na hange kowace gwamnati ta zo muna iya ƙoƙarin mu sanar da aiki wasu ta dai kan ba su shi amma har yanzu ba da tozarta an ce na fusata tun da abin ya zaka duk gawar da ta biyo ruwa kan wanda ya kuma ɗauko ta. A hukuncin da ɗauka kenan, saboda ya kamata kamar irin Birnin Kebbi, Sokoto, duk jihohin komi ana harka da masu harkar ruwa, amma ban da mu. Yau na kai tsawon shekara 20 ina wanga aiki, amma ni ba gwamnati ta ce gashi za ta yi ta yanka jiki. To a dalilin da sa ni hushi kenan game da wasu abubuwa. Akwai wanda ba ta kara zuwa kara ba, ba su kai albarka albarkan ba, amma ana hulɗoɗi da su.
Yanzu
Sannan yanzu akalla mu nan cikin Zamfara idan an ka ce kawo masu kamun kihi da masu sai da kihi, wallahi mun yi 10,000. In ma ana da buƙata a sa ranar da ya kamata in kira jama'a ta a gane cewa lallai yana jama'a.
To menene makasudin da ya ce zai kore wannan shugaban?
Eh, saboda an ce sai sun yi noman wuri, in ba su nome ba su tashi su bar wuri. To kuma wani yaran nan ba don noma aka kawo su wurin nan. Suna zama ne don
Wa za su ma noma kamar wa za su ma kansu ne ko za su ma?
a wuri ne wanda ya haƙi ya kasance sun nome wurin. To ita kuma ma'aikata dole tana da abin da take ba manoma a nome don dole a yadda wannan kuɗin. To ya za a ci kuma yara na su zuwa su yi noma? Abin da aka yi da sa ma ni fasa ta game da wannan bayan.
Shin kun tunkari shi wannan shugaba na cewa ga ƙorafin da suka
Kuma wani shugaba?
Kamar shi MD na wannan.
Ni ban ma ta wuri ne ba. Saboda kamata ya kan yi magana da yaran ni ya kamata ya kira. Ya ce wani kaji kaji mi ya za a yi. Sai in faɗa mai abin da gaskiya. To amma yanzu ina ce in bi shi kenan a lallashi ne zai. Eh? Sannan gona gidan ruwa da ya zo haka zai bari mu don bari zai ba. Dole sai ya bar mu wurin. Don mu ƴaƴan na yan gwazo ne. Ba ta hangi muke balle a ce dole sun kwashe kayan mu bagari.
Yanzu wani saƙo gare ku gwamnati?
Saƙo ne nake ga saƙon da an gara gwamnatin jiha ta kira mu ta zanna da mu ta gane mu an manufar mu. Mu ba mu da niyyar cin zarafin kowa. Amma idan aka tuna mutum da mun yi mun yi mun yi ana takin mu muna hankuriya yanzu har mun kai ga wajen sai muka gani ba mu dai hankurin ga. Yanzu hatta da kayan azumi aka rabu ba mu ciki. In bi za a rabu na gwamnati ba mu ciki.
To kun taɓa tunkarar gwamnati, kun taɓa tuntuɓa?
Ko menene ba mu ciki. Eh? Sai na wani bi waccan gwamnati ta shehi haka da Nura kai mai. Na kai mai kada biyu mai mace biyu namiji guda. Na kai mai Matawalle kihi sai biyu ina kai mai kihi. Kuma ce duk abin za a yi da mu za a yi. Amma dai har yanzu ba abin da an kai da mu. Har Matawalle na roƙa don Allah don Allah taimaka muna da motoci da mashina lamba yara saboda zuwa ɗaukar gawa. Akwai yanzu a ce ɗaukar gawa tana da nisa sai dai mu tai ƙasa mu dawo ƙasa. Eh? Ba biyan mu aka yi ba, ba ca muka yi dole sai an ba mu kaza ba. Amma gwamnati ta tallafa mu da dole mu ma sai mu tallafa.
Haɗarin jirgi ko ba nan
Eh? Sannan yanzu haɗarin jirgi ya faru duk inda sarkin ruwa yanzu kwanaki da an kai haɗarin jirgi ba wanda bai faɗa wanda ya ce mutum 30 na mutu, wanda ya ce 25 da mutu, wani an kai ta dai sai da kwamishinan 'yan sanda sa an kira ni, shugaban simin da sa an kira ni, sarki ya sa an kira ni, duk dai na faɗa masa gaskiya mutum bakwai na son sun mutu. Kaga wannan layi na ne. Eh?
To wani kira za ka yi kuma haka shi wanga aiki na jin ƙai da kuma na al'umma ne. Kaga yana da kyau ko ba gwamnati ya kasance da mutane su ma sun shigo sun tallafa saboda dukkan wanda ya samu kanshi a irin wannan halin ai abin da ya wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni?
To ina kira da gwamnati bayan masu hannu da shuni tun da yanzu kaga ana kawo kayan haƙo a rabe sai su sai da abinsu ba su ba rana ko guda. Sai yawa suka tun da ana kawo.
Ban gane kayan
Irin kalli, irin da abin da kasa ana shiga cikin ruwa, jiragen ruwa ba ta bani ba wallahi.
Jiragen ruwa.
Sai dai a kawo a ce a sayar. To idan an ka ce a yi haka, ba da za mu samu ci gaba. Eh? To ina kira a gwamnati ta dawo, ba na ce na bugi ƙirjin na isa ba, a'a, ta dai dawo ta dibe mu da idon rahama, mu ma mu dibe ta da idon rahama. Mu abin da nake so kenan wallahi, ban da wani jayayya. Amma ka ce gwamnati ba ta komi da mu, sarkin ruwa bai da albashi, sarkin ruwa bai da wani abu, ya kaɓo hadin sarkin ruwa a mutu ruwa ya ce gawa. Sannan in an ka ce wani ya ciki a ce sarkin ruwa ko yara ne, in an ka ce menene gashi san ya kawo mutum a ce gidan sarkin ruwa, ya kaɓo wani mutum yadda ni da yarana. Amma ba ni da yaron da an ka ce bari a ɗauke su aiki ko da mutum 5 ne, ni in ji sanyi na ƙarƙashi na babu, banda guda wanda wallahi an ka ɗauka aiki.
To muna
Sannan akwai lokacin da wajen rawaya akwai wanda mutum shidda na mutu cikin rijiya, wurin rasan rijiya. An yi biɗan mai ɗauko an hakasa, ni na ba da yaro an ka ɗauko gawawakin nan. Mutum shidda an ka ɗauko cikin rijiya. Gwamnati mi ta yi da ni? Eh, mutum shidda an ka ɗauko. Amma ba abin da an kai. Sai dai in rinse ido in ƙyale. Saboda haka yana kira wa gwamnati mai adalci ta dibi ƙorafinmu ta tallafa mana.
To muna godiya.